أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka na Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake mana bayanin haƙiƙanin suwaye ahli sunnati wal jama'a. Ahli sunna wal jama'a, in an ce ahli sunna wal jama'a, suwa ake nufi? Suwaye ne ahli sunnati wal jama'a? Tunda kalma ce yanzu da ta zamanto kowa yana da'awa, yana iddi'ai, wannan ni ne ahli sunna, mu ma mu ce mu ne ahli sunna, su ce ahli sunna. To idan an zo wajen irin su Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, to an kulle ƙofa, saboda an zo gurin waɗanda su ne masanan abin, masanan ilimi, masanan mashigansa da mafitansa. Shaidar da suka bayar akan su waye ahli sunna shine shaida. Bayan da za a yi a ɗauki irin su Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu suna magana, a ɗauki kuma maganan waninsu, in dai ba wanda yake sama da su ba. Ala ayyi halin, shaidar su shine shaida. A cikin wannan littafi za mu tashi shafi na 9, wanda littafin ba shakka mun gaya wa 'yan uwa cewan su nema haqiqatu ahli sunnati wal jama'a wa makanatu ahli tazkiyati bainahum, talif khadimi sunnati wal asr Ibrahim Salih Al-Husaini latafallahu bihi amin. Wannan shine littafin, an gan shi, saghirul hajam walakin azimul fa'ida jiddan. Da haka ya kamata yan uwa su nemi wannan littafi domin su dinga bi insha Allah tabaraka wa ta'ala. A wannan zama na huɗu a shafi na 9, a Maulana Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu ya fara da title din Ahlus Sunnati wal Jama'a. Haka title din ya zo, Ahlus Sunna wal Jama'a. Ga abin da ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah ta'ala bi ilmihi wa iradatihi, Allah Maɗaukakin sarki da iliminsa da iradarsa, ja'ala hadhihi al-ummata, ya sanya wannan al'umma, tanqasimu ila qismaini, al'umman nan namu ta rabu gida biyu, ahli sunnatin wa humul jama'a. Akwai gida na farko, su ne ahli sunnatin, masu bin sunnar Manzon Allah, wanda ake kiransu da aljama'a, aljama'a kunzumin jama'a, wasawadil a'azam, kuma su ne kaso mafi tsoka daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai gida na biyu kuma, wa ahli ahwa'in, akwai gidan 'yan son zuciya, wa bid'atin, da gidan 'yan bid'a, wa hum, su kuma su ne man shazza an sunanil huda, wanda ya juya wa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, wattaba ghaira sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba hanyar da al'umman manzon Allah suka bi ba, ba hanyar da muminai suka bi ba. Yace wa mizatu ahli sunna, alamu miza, abin da ya bambance ahli sunna da waɗanda ba ahli sunna ba, annal khilafa bainahum fil furu'a, saɓani a tsakanin ahli sunna, duk wani saɓani na addini da kaga ya bullo a cikin a tsakanin ahli sunna ne, fil furu'i, a rassa ne kawai, a wasu ɓangarori ne, ba a cikin furu'i ne, ba a cikin usuli ba. Duk aƙidar da zaka samu ahli sunna aƙidan su iri ɗaya ne, amma an samu saɓani, saɓani ne na furu'i, kamar mazahibu ɗin nan, a ce maka wannan Malikiya, Shafi'iyya, usul ɗin su duk ɗaya ne, amma a furu' sun bambanta. To shine bambancin saɓanin ahli sunna da wanda ba ahli sunna ba. Yace saɓanin ahli sunna fil furu'i, a furu'i ne, la yufarriqu jama'atahum, wanda saɓanin la yufarriqu jama'atahum, baya raba jama'ar su su taru da suka taru guri ɗaya suka ce su ne kunzumin taron ahlus sunna, to saɓanin su baya raba su. Saboda me? Saɓanin a furu'i ne ba a usuli ba. Wannan yana ɗaya daga cikin mizan ahlus sunna. Yace walakin na arbabal ahwa'i, amma masu soye-soyen zuciya, ya ce laisu kadhalika, zaka ga saɓanin su su ba haka suke ba. Fahum la ya'rifuna al-ikhtilaf, Zaka ga su ba su san me ake kira da saɓani ba. Walakin alfurqatu washiqaq, abin da suka sani a tsakaninsu shine rarrabuwan kai, washiqaq da daddarewa, waɗannan su ware, waɗannan su ware, a kafurta waɗannan, a bid'antar da waɗannan, a mushirkantar da waɗannan. Wannan yana nuna maka ba ahli sunna ba ne su. Alfurqatu, rarrabuwan kai, kullum su ware a cikin al'ummar musulmai, washiqaq, su kawo baraka a tsakanin al'ummar musulmai, wat takfir, da kafirta al'ummar musulmai, wat tadlil, da batar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe in kaga wannan sifofi a cikin wasu mutane, ko sun ce maka su ne Ahlus sunna, bisa ta'arifin malamai ba su ba ne Ahlus sunna. Shine me? Kaga alfurqa, rarrabuwan kai, washiqaq, da warewa, wannan ya ja can, wannan ya ja nan, wat takfir, da kafirta musulmai, wat tadlil, da batar da musulmai. Wa qad nahana Allahu anil furqati, Allah ya hana mu rarrabuwa. Wa azara al'ummata, Allah ya yi wa al'umma uzuri, al'umma manzo Allah uzuri, ila haddin ma, zuwa na ila haddin ma ya dan musu uzuri akan waɗansu abubuwa, fil ikhtilafi, na samun saɓani, fi ba'dil mafahimi, na fahimta. Wannan ba wani abu ba ne cewan jama'a sun rarrabu, sun samu saɓani akan wani fahimta, kai kana ganin kaza, ni ina ganin kaza, wannan Allah ya yi uzuri akai. Amma saɓanin da Allah baya so tabaraka wa ta'ala shine saɓanin kafirtawa, saɓanin mushirkantarwa, saɓanin kaza, kamar yadda wasu suke yi. Shine Maulan Musharu Ibrahim Salih radiyallahu ta'ala anhu yake magana a nan, cewan Allah ya mana uzuri akan irin wannan saɓanin. Da haka zaka ga ba Hanafi ya saba da ba Maliki a wasu furu'i, ba Maliki ya saba da ba Shafi'i, ba Shafi'i ya saba da ba Hanbali. Wannan sabanin ba a usul ba ne, a cikin furu'i ne. To shine abin da Maulana Sharif Saleh yake a nan, ya ce li'anna zalika min sunnatil hayati, saboda saɓani sunna ce ta rayuwa, amma ba akan saɓani akan abin da yake ba. Yanzu misali zaka iya samu duk mun yadda Allah mu ɗaya, manzo Allah shine annabin mu, alƙiblan mu ɗaya, masallacin mu zaka samu masallatai yanda ake duk da kafin zuwan wasu duka masallatai ɗaya. Irin waɗannan abubuwan zaka samu a abubuwa arkanul islam yanda muka yadda da su na imani, haka dai da sauransu irin wannan. To amma zaka samu waɗanda suke su ahlul ahwa'i, sai kaga hatta a wajen abin da ya shafi usul na aƙida ma sai sun shigo da aƙida sun bambanta da aƙidar mutanen musulmi na Ahlus sunna. Da haka yanzu a bisa wannan karatu da za mu karanto, za mu zo mu karanta daga bakin malamai, ba daga bakin wani malami ba, malamai salaf da ake faɗa, magabata da suka gabata can, za mu ɗauko su, ba salaf na salafiya yanzu ba, salaf da suka gabata, malamai da suka gabata, magabata, za mu ɗebo jawabansu akan Ahlus sunna, mu ji suwaye Ahlus sunna. Sai ka tsaya ka ji a cikin simfin akwai ka, in akwai ka, ka gode wa Allah, in babu kai ka yi ƙoƙari ka shigo sau. Wannan shine magana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace saɓani da bayi da wani matsala, li anna zalika min sunnatil hayat. Yace fa min huna, daga nan, wajaba, ya zama wajibi, ay ya arifal muslimu, musulmi ya san, annal firaqal mariqa, cewan ƙungiyoyin nan almarika waɗanda suke lalatattu, masu tsaga kan musulmi da kafurta juna, allati akhbarana Allahu an tafarruqiha wa ikhtilafiha, wanda Allah ya ba mu labari akan rarrabuwansu da irin sabaninsu, ala anbiya'iha, akan annabawansu, min ba'di ma tabayyana lahal huda, bayan shiriya ya bayyana musu, wa sarihul haqqi, gaskiya ya fito musu a fili, baghiyan bainaha, saboda zalunci a tsakaninsu. Yace kulliha, duk waɗannan zaka gansu, waɗannan ƙungiyoyi, imma min ghairil muslimina, ko dai ka same su ba a cikin musulmai suke ba, ma'ana Yahudu da Nasara kenan, aw min tilka tawa'ifi, ko kuma in ka same su a cikin musulmai zaka gansu suna ad-dawa'if, daga wannan ɓangarorin ne, al-mukhalifa, waɗanda wannan ɓangarorin suna sabawa li ahli sunnati wal jama'a, suna sabawa ahli sunnati wal jama'a. Faqad qala ta'ala, ai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladhina farraqu dinahum, kaga waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto bangarori bangarori, lasta minhum fi shay'in, annabi baka da alaka da su ta kusa ko ta nesa. Suratul An'ami. Wa qala ta'ala muhazziran min ittiba'i sabilihim, Allah ya ƙara faɗa yana tsoratarwa game da bin masu waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi da ake magana, ahlul ahwa'i, amiran, yana umartan musulmai, bittiba'i siratihil mustaqim, cewa musulmai su dinga bin tafarkin Ubangiji madaidaici.
Yace wa anna hadha sirati mustaqiman, to fa ga hanya ta nan dodar, Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, fattabi'u, ku bi shi, wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, su kawar da ku daga kan tafarkin Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da ake muku wasici da shi, Ubangiji ya muku wasici da shi domin lallai ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ma cikin Suratul An'am. Maulana Sharif sai ya ce waliddi'ai wali iddi'ai kulli firqa, saboda kowace firqa, kowace ƙungiya an ka ganta, min firaqi alil bida'i, daga cikin ƙungiyoyin yan bid'a, kulli ha gaba ɗayan su suna da awan annaha Ahlus sunna, suna da awan cewan su ne Ahlus sunna. Yajibu, sai muka ga ya wajabta ta an nubayyana haqiqatahum, mu bayyana haƙiƙansu. Walaqad audaha ulama'us sunnati, malaman sunna sun yi bayani, man hum Ahlus sunna wal jama'a, su waye Ahlus sunnati wal jama'a, sun yi bayani. Wa zakaru jami'a man yadkhulu fi idadihim, sun ambaci duk wanda ya shigo cikin silkin su, ya shigo cikin su gaba ɗaya. In dai mutum yana cewa shi Ahlus sunna ne, kafin ka faɗa su malaman sunnan sun yadda sun suroka da masu irin wannan aƙida. Yanzu za mu gansu. Fi idadihim wa bayyanu alfiraq allati tukhalifuhum, malaman Ahlus sunna sun bayyana ƙungiyoyi ƙungiyoyi da firƙoƙi da suka saba musu, suka ce waɗannan ba sa cikin Ahlus sunna. Mithla, misalin al-khawarij, khawarijawa ba sa cikin Ahlus sunna. Aha, khawarijawa, habiyawa ba sa cikin Ahlus sunna. Wal qadariyya, da mutanen qadariyya, wal mu'tazila ba su cikin Ahlus sunna, wal jabariyya, da jabariyya ba su cikin Ahlus sunna, wal rawafid, da rafidawa yan shi'a masu zagin sahabbai ba sa cikin Ahlus sunna, wal murji'a, da murji'a, wal baha'iyya, wal babiyya, wal qadiyaniyya, wal mushabbiha. Aha, kun ji ba? Wal mushabbiha, da masu kamanta Allah da bayinsa, al mujassima, masu jikkita Allah. Allah yana da hannu, Allah yana da fiska, Allah yana da kwanji, Allah yana takhayyal irin waɗannan. To duk wanda ka ji shi miza ta Ahlus sunna na farko, yana da kyau ku ji wannan yan uwa. Duk wanda ka ji shi almujassima, ai Allah yana da fiska, Allah yana dariya, yana dakewa, yana murmushi, Allah yana da kafa, yana da kaza. Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu da sauran malamai da za mu karanto yanzu suka ce baya cikin ahli sunnati wal jama'a. Wannan ba ahli sunna ba ne, dan bid'a ne, ku guje shi. Mai cewa Allah yana da fiska, Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, wannan baya cikin ahli sunna. Sune al-mushabbiha, masu kamanta Allah da halittunsa, al-mujassima, masu mai da Allah ya zama jiki tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce min firaqil hashawiyya, wanda su wani ɓangare ne daga cikin hashawiyya. Wa amma sadatu sufiya, amma kaga jagorori sufaye, falam yazkurhum ahadun, ba a samu wani mutum ɗaya da ya ambaci sufaye, mimman yi utabaru bi qaulihi, wanda ake izina da maganarsa, aka ɗauki maganarsa a mazaunin abin jinjinawa ba, min ahli sunna, daga cikin ahli sunna, fi tilkal firaq, ya ce sufaye suna cikin firƙoƙi yan bid'a. Duk malaman duniya ijma'an, ba ban ware maka wai na abin da ake cewa in ji Bahaushe ya ce na mahaukaci ko, gaba ɗaya karankaf ɗin malaman duniya dukkansu, hadda wanda su Ibnu Taymiyya, su Albani, su Usaim, dukkansu sun yadda sufaye min ahli sunnati wal jama'a. Eh, ko da yake ma mu kawo malamai wanda suka dan ja baya din, hatta irin su Abdul Wahabi fa nake gaya muku da su Ibnu Taymiyya, duk sun yadda cewa sufaye min ahli sunnati wal jama'a fi wastihim wa annahumul khulasa min a'immatihim. Kai sufaye ba ma ahli sunna ba kawai, wa annahumul khulasa malam, su ne gishiri da magin cikin ahli sunna gaba ɗaya, tsantsantattun ahli sunna, wanda duk wanda ka cire sufaye a cikin ahli sunna, to ahli sunna sun zama lami, miya ba gishiri, sai in ka sa sufaye sannan za a iya cin wannan miya. Su ne ahli sunna. Ya ce liza Maulana Sharif Ibrahim Sale ya ce saboda haka ne ra'aitu, na ga ya kamata an kula in naƙalto muku bayana asnafi ahli sunnati wal jama'a, bayanin rabe-raben da suwaye kashe-kashen ahli sunnati wal jama'a. Daga wa zan naƙalto wannan maganan? Daga Shehu Tijjani, daga Shehu Ibrahim? A'a, bari ku ji daga wa zai naƙalto. Anil imami, daga wannan jagora Abdulqahir bin Tahir al-Baghdadi, aha, ahadi a'immati ahli sunnati, ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin ahli sunna. Wannan bayanin da za mu kawo muku fi kitabihi, yayi shi a littafinsa mai suna Alfarqu Bainal Firaq, wa huwa Imamu hudan, Kuma shi mutumin nan jagora ne na shari'a, mardiyun inda jami'i dawa'ifi, duk bangarori sun yadda da shi. Ana cewa Abdulqahir Tahir al-Baghdadi ba wanda bai yadda da shi ba, malami ne da musallam, wato an sallama mai kawai, an sallama mai, kowa ya bi, kowa ya bi inda jami'i dawa'if. Wa kana shadidan, kuma shi malami ne da aka san shi mai tsanani ala ahlil bida'i, akan yan biɗa, wal ahwa'i, da mutane masu soye-soyen zuciya. To yanzu za mu ji bayaninsa, domin yawanci wanda bai san waye shi wannan Abdulkahir bin Tahirin al-Baghdadi radiyallahu anhu, wanda ya rasu a shekara ta 427, ya rasu a shekara ta 427 hijiriya. Kaga ana magana tun kafin zuwan a haifi su Ibn Taymiyya da lokaci mai tsawo ya rasu a wannan shekarun. To a wannan malami, in ma baka san shi ba, yana da, barin gaya maka daga cikin irin rumus ɗin da ya fitar wa duniya, wanda almajiransa ne, wanda su in baka sa shi, in baka ji sunansa, baka saba jin sunansa ba, to su ka saba jin sunansu. Daga cikin almajiransa akwai Ahmad bin al-Husayn bin Ali bin Musa al-Khurasani, wanda aka fi saninsa da al-Imamul Baihaqi radiyallahu anhu. Kowa daga an ce al-Imamul Baihaqi, in dai kana da alaka da musulunci da ilimi, kai ɗalibin ilimi ne, ana ce maka al-Imamul Baihaqi, ka san waye al-Imamul Baihaqi. To al-Imamul Baihaqi ɗin nan, wanda fa al-Imamul Baihaqi wanda yana da littafi As-Sunanul Kubra, wanda zaka ji ana faɗanta, malamai suna jinjina ta As-Sunanul Kubra. Al-Imamul Baihaqi mai Dalailun Nubuwa, al-Imamul Baihaqi mai Al-Jami' li Shu'abil Iman, al-Imamul Baihaqi mai Al-Asma'u was Sifat, wanda aka haife shi a shekara ta 384, ya rasu a shekara ta 458. Shi wannan al-Imamul Baihaqi ɗin, to almajirin shi al-Imam ne Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi radiyallahu anhu, wanda za mu kawo maganganunsa yanzu akan suwaye ahlus sunna, suwaye kashe-kashen ahlus sunna. Bayan haka, daga cikin almajiransa akwai Abdulkarim bin Hawazin bin Abdulmalik bin Talha Abul Qasim al-Qushairi. Asamita bi hadha al-ism? Hal sabaqa an samita bi hadha al-ism? In an ce Abul Qasim al-Qushairi, malam rumfar duniya gaba ɗaya, saldana malam sultanul ulama'i, wanda yake matakin irin su Izzu bin Abdussalam radiyallahu anhu majma'i. To shi ma wannan Abul Qasim al-Qushairi ɗin almajirin Abdul Qahir al-Baghdadi ne, wanda an haife shi a shekara ta 376, ya rasu a shekara ta 465, wanda yana da littafi a mashuhuriya, yawanci an santa, a Risalatul Qushairiyya. Yana da Lataiful Isharat, littafinsa na tafsiri wanda ya shi a mujalladi 6. Yana da Nasikhul Hadisi wa Mansukhuhu. Waɗannan littattafansa da littattafai da dama. To waɗannan su da aka saba jin su, aka san waye su, to gaba ɗayan sun ka ɗauke su, sun tsotso ne daga cikin ilimin Abdulkahir al-Baghdadi radiyallahu anhu. To shi wannan malami a littafinsa Al-Farq Bain al-Firaq ya yi bayanin suwaye ahli sunna. Za mu ji su yanzu, ga abin da ya ce. Faƙala rahimahullah: asnafu ahli sunnati wal jama'a, rabe-raben ahli sunnati wal jama'a, gida-gida na ahli sunna wal jama'a. Ya rage yanzu duk wanda yake cewa shi ahli sunna ne, ko yake cewa wani ba ahli sunna bane, ko ni da nake cewa ahli sunna ne, ya rage, ba daga ni ba. Mu tsaya mu ji daga asalin salaf waɗannan wanda tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ana maganan shekara 1000 ne yanzu. Wannan maganar da zamu kawo shekara 1000, shekara 1000. Don haka sai ka ji wannan firƙoƙi da za a kawo na ahli sunna, kana cikin su? In kana cikin su, ka gode wa Allah, ka ƙara gode wa Allah. In baka cikin su kuma, sai ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari duk yanda yake, duk yanda kake, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin ahli sunna. Ba maganar Shehu Tijjani ba, ba maganar Shehu Ibrahim ba, wannan ana maganar manyan malamai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai aji yace: ilamu, ku sani, as'adakumullah, amin ya rabbi, anna ahlas sunnati wal jama'a, cewan su ahli sunna wal jama'a, thamaniyatu asnafin, su gida takwas ne, gida takwas ne. Sai ka tsaya ka ji a wani gida kake. Gida na ɗaya, sinfun minhum a haɗu ilman. Gida na farko su ne mutanen da a haɗu ilman, suka ki ilminsu ya kewaye, bi abwabi tauhidi, da babi babi na tauhidi, wan nubuwa, da abin da ya shafi annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ahkamil wa'adi wal wa'idi, da hukunce hukunce na narko da kuma hukunce hukunce na alkawarin shiga aljanna, wasawabi, da lada da za a ba wanda suka yi aiki na gari, Wal iqabi, da azaba da za a yi wa wanda suka sabawa umarnin Allah da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka sun san shuruɗal ijtihadi, sun cika sharaɗai na ijtihadi. Wal imama, sun san sharuɗa na jagoranci na imama. Wazza'ama, sun san sharuɗa na shigewa gaba mutum ya zamanto shine jagoran al'umma. Wasalaku fi hadha nau'i, a hanyar da suka bi su waɗannan mutane, hanyar da suka bi min ilmi, a ilminsu sun bi hanya ne turuqas sifatiyya. Turuqas sifatiyya, hanyoyi na malamai da suka san sifofin Allah suka raba su, suka rarraba su, minal mutakallimina, daga malaman mutakallimai. Aha, al mutakallimuna kana cikin su? Sai ka tambayi kanka. Minal mutakallimina shine tauhidin at-turuqas sifatiyya, sifofin nan da muka sani ake karanta mana a littafin tauhidi, irin su sifatul ma'ani, as-sifatul ma'anawiyya, as-sifatus salbiyya, as-sifatun nafsiyya. Waɗannan sifofi da muke karanta su a littafin tauhidi, to waɗannan mutane sun fi na farko a cikin Ahlus sunna, su ne waɗanda suka bi wannan hanyar. Minal mutakallimina, daga cikin almutakallimun, alladhina tabarra'u, wanda suka kuɓuta, suka cire kansu minat tashbihi, da jikkita Allah. Allah yana da fiska, za su ce maka kai za kore ka daga cikin dairar Ahlus sunna. Allah yana da hannu irin namu, Allah yana da ido irin namu, Allah yana da kaza irin kaza, sai a ce maka Allah yana zaune, al-arrahmanu alal arshi stawa, sai a ce maka Allah yana zaune, ya jilisu alal kursiyi, da kalman julusu zama. Wannan tashbihi ne da tajsimi, an mai da Allah jiki. To su waɗannan bayin Allah tabarra'u, sun kuɓuta minat tashbihi, daga kamanta Allah, wa ta'dili, da kuma yin ta'dili abin da ya zo su ɓata shi na sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa min bida'i, sun kuɓuta daga bid'o'in arrafida, ba su tare da bid'o'i na yan shi'a rafida, wal khawarij, ba su tare da khawarijawa wahabiyawa, wal jahamiyya, ba su tare da jahamiyya, wan najjariya, ba su tare da najjariya, wa sa'iri ahlil ahwa'i dalla, ba su tare da sauran ƙungiyoyi na san zuciya masu sauye-sauyen zuciya waɗanda suke batattu. To waɗannan su ne sinfin farko na ahli sunna. Wannan su ne sinfin farko. To a gurguje mu je sinfi na biyu. Wasinfu Thani, gida na biyu daga cikin ahli sunna, minhum, ya ce daga cikinsu akwai a'immatul fiqhi, aha, malamai jagorori na fiqhu, min fariqayir ra'ayi wal hadisi, daga ɓangarorin nan na ar-ra'ayi wal hadis. In an ce ar-ra'ayi wal hadis, kaman ka ce mu asha'ira, fariqin ra'ayi kenan. In ka ce al-hadis, wanda ake kiransu ahlul hadisi wal asar, wanda an fi samun su a cikin Hanabila. To dukka waɗannan min fariqayin ra'ayi wal hadis, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, waɗannan duka sa su a ciki. Ahlul ra'ayi wal hadisi kuma ka barwa Hanabila. To waɗannan duka su ma suna cikin Ahlus sunna. Min alladhina ataqadu, waɗanda suka yi itiqadi fi usulid dini, a cikin usul na addini, suka ɗauki me mazahib as-sifatiyya, mazhaba matafiya irin na as-sifatiyya, irin su asha'ira, maturidiyya, su ake kira da as-sifatiyya, waɗanda suke da wancan kashe-kashe na sifofi fillahi ta'ala, a wajen Allah ta'ala, wa fi sifatihil azaliya, kuma suke da itikadi mai kyau akan sifar Allah na azaliya. Wa tabarra'u, su waɗannan sunfi na biyu sun kuɓuta min alqadari, ba ruwansu da qadariya, wal i'tizali, ba ruwansa da mu'tazilawa. Wa athbatu, sun tabbatar da cewar ru'yatallahi ta'ala bil absari, cewar ranar kiyama za a ga Allah da ido. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, sun yadda da cewar za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ganin nan min gairi tashbihin, ba su sifanta maka ya Allah yake ba, ba su kamanta shi da mutum ba, wala ta'dilin, ba su kuma ce ba za a yaka ba. Wa asbatul hashara, sun yadda da cewan tashin kiyama gaskiya ne, a tashi da za a yi minal quburi, da kaburbura, za a tashi daga kaburbura, sun yadda da haka. Ma isbati su'ali fil qabri, tare da cewan sun yadda kuma za a yi tambaya a cikin kabari. Kaga wanda duk ya zo yake ce maka a cikin kabari ba tambaya, babu azaban kabari, kabari ƙarya ne, to ka nemi wani ɓangare da zaka sa shi baya cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Wa ma isbatil haudi, sun yadda da manzo Allah yana da alhaud sallallahu alaihi wasallam, alhaudu wannan koginsa da za a je, Allah ya samu muna daga cikin wanda za mu sha wannan ruwan. Wasirat, sun yadda akwai siradi. Washafa'a, sun yadda cewa akwai ceto. Allahu akbar. Yau ina masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ceto ba, ba zai yi kaza ba? To wannan ba sa cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Duk Ahlus sunna wal jama'a ya yadda da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Wa ghufranuz zunubi allati duna shirk, sun yadda kuma Allah zai iya gafarta duk zunuban da suke ƙasa da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To.
Wannan sun yadda. Wannan shine sinfi na biyu. Sai ka duba kaga kana ciki ko baka ciki. In kana ciki, alhamdulillah. In baka ciki, yi ƙoƙari ka shiga. Bayan haka ya ce wa ƙalu, suka ce bidawami na'imil jannati, sun yadda cewa daɗi da za a ji a cikin aljanna, wannan daɗin ni'iman na cikin aljanna tabbatacciya ce har abada, ala ahliha, wa mutanen yan aljanna, wa dawami azabin nari alal kafara, cewan kuma azaba a cikin wutan jahannama za ta tabbata akan kafirai, Allah ya tsare mu. Wa qalu, su waɗannan ɓangare na biyu sun faɗa sun yadda bi imamati Abi Bakr, cewan Sayyidina Abubakar jagora ne, khalifan manzo Allah ne, wa Umar, da Sayyidina Umar, wa Uthman, da Sayyidina Usman, wa Ali, da Sayyidina Ali. Wa ahsanu sana'a ala salafi salih min al umma, kullun zaka same su kyautata yabo suke yi wa magabatan da suke wanda suka zo bayan su. Ya kuluna, za su dinga cewa rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Wannan yana daga cikin alamun ahli sunna, kullun ya dinga yaban magabatan da suka gabata da alkhairi, irin su al-Imamu Malik, yanda wasu suke fitowa su yi musu rashin kunya su ce wane ya fi su. A'a, ka yadda da al-Imamu Malik, ka yadda da al-Imamu Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa da sauransu. Shine wa asanus sana'a ala salafi salih min al-umma. Wa ra'aw wujubal juma'ati khalf al-a'imma alladhina tabarra'u min ahli al-ahwa'i ad-dalla, suka ga cewa wajibi ne musulmi yayi sallah a bayan shugabannin da suka kuɓutar da kansu daga soye-soyen zuciyan batattu. Wa ra'aw wujub istinbati ahkam shari'a min al-Qur'ani was sunna, suka ga cewa ya wajabta duk wani hukunci da za a yi istinbadin sa a shari'ar musulunci, a istinbadin sa wato daga Alqur'ani da sunnar Annabi, wa min ijma'i sahaba, daga ijma'in sahabbai. A kiyaye nan, ijma'is sahaba, ijma'in sahabbai, ba afradis sahaba ba, ijma'is sahaba. Wara'au jawaz al-masi ala al-khuffaini, suka ga cewan tunda su ahli sunna ne, sun yadda da cewan jawaz al-masi ala al-khuffaini, ba laifi a yi shafa akan khuffi. Wa wuqu'a talaqis salas, suka yadda kuma cewan duk wanda yayi saki da lafazi uku a kalma ɗaya, sakin sa ya zartu. Yawwa, ka gana ahli sunna ta nan, mutum ya zo ya kalli matansa, ke na sake ki saki uku. To wasu sai kaga sun ce a'a, ɗaya za a ɗauka, biyun yana nan. To waɗannan yan bidi'a ne, waɗannan yan bidi'a ne. Amma ahli sunna, daga zaran ka zo ka ce ka saki matanka saki uku, to ta tafi a karmakallahu, sai in ta auri wani ta dawo maka. Amma wannan saki da kai malam bai nuna kubura, kenan kuma an rabu. Wannan shine magana, yana daga cikin sifofin ahlus sunna. Da haka kaga daga inda ga ahlus sunna masu zuwa suna cewa mutum ya saki matansa saki uku, su ce saki ɗaya, wannan ba ahlus sunnati wal jama'a ba ne. Wara'au tahrimal mut'a, daga cikin sifansu suka ga cewa mutu'a, auren mutu'a haramun ne. Wara'au wujuba ta'ati sultan, suka yadda kuma da cewa wajibi ne a yi biyayya wa shugaba fi ma laysa bi ma'asiyatin, cikin abin da ba saban Allah ba ne, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Wa yadkhulu fi hadhihi al-jama'a, mutanen da za su iya shiga cikin waɗannan jama'an akwai ashabu Malik, almajiran al-Imamu Malik, wa Shafi'i, da mutanen Imamu Shafi'i, wal Auza'i, da mutanen al-Imamu al-Auza'i, wa Thawri, wa Abi Hanifa, wa ibn Abi Layla, wa ashabi Abi Thawr, wa ashabi Ahmad bin Hanbal. Waɗannan duk da su da almajiransu duk suna cikin ahlus sunna. Wa ashabi zahiri, da mutanen zahiriya, mazaban zahiriya kenan ko, wa sa'irul fuqaha alladhina i'taqadu fil abwab al aqliyya, da sauran faqihai da suka yi itiqadi akan babobi na fiqhu, wato suka yi babobi suka yadda da cewan al-aqliyya usulas sifatiya, da hankalinsu suka bi irin wato tafarki na asha'ira da maturidiyya, tunda su ne as-sifatiyya din. Walam yakhlutu fiqhahum, su waɗannan mutane ba su gwaba fiqihunsu ba, bi shay'in min bida'il ahwa'i, da wani abu na bidi'o'in masu son zuciya addalla, batattu. Wannan su ne sunfi na biyu. To sunfi na uku a gurguje, wasimfu salis min ahli sunna, gida na uku akan suwaye ahli sunna. Har yanzu dai ba mu ji an kira wahabiya ba, muna jira, ba mu san ko mun kai takwas din za mu gani ba. Wasimfu salis, gida na uku, minhum, daga cikin su, humul ladhina ahadu ilman, su ne waɗanda suka kewaye da ilimi, bi turuqil akhbari was sunanil ma'sura anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kewaye da sanin hadisai da suka zo da hanyoyin hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mayyazu baina sahihi was saqimi, suka bambanta mana tsakanin hadisi sahihi da hadisin da ba sahihi ba, min ha, daga cikin sunnar manzon Allah.
Wa arafu asbabal jarhi wat ta'dili, suka san meye sabuba na yin jarhi da ta'dili. Wa lam yakhlutu ilmahum bidhalika bi shay'in min bida'il ahwa'i dalla, basu gwama ilmunsu daga cikin bidi'o'i na masu soye-soyen zuciya batattu ba. Ma'ana malaman hadisi dukkansu suna cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Kaji wannan? Na'am. Bayan haka sinfi na huɗu, wa sinfin rabi' minhum, ɓangare na huɗu daga cikin wato abin da ya shafi Ahlus sunna, qaumun, su ne wasu mutane a hatsu ilman, wanda suka kewaye da ilminsu, bi akthari abwabil adabi wan nahwi, wanda suka san babobi na adabi da nahawu wat tasrifi da ilmin sarfu, wa jarau ala simati a'immatil lugha, waɗanda suka tafi akan tsari irin na malaman lugar larabci, kaman suwa? Yace maka Khalil wa Ibn Amr ibn al-Ala wa Sibawaihi wal Farra wal Akhfash wal Asma'i wal Madhuni wa Abi Ubaid wa sa'ira a'immatin nahwi min al kufiyyin wal basariyyin. Malaman nahwu ɗin nan, malaman lugha da aka gansu ɗin nan, irin wanda muka lissafo yanzu ɗin nan, irin su tun daga farko farkon su, irin su Abul Aswad Du'ali, irin su Al Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, waɗannan dukkan su gaba ɗaya su ma suna cikin ahli sunnati wal jama'a da wanda ya tafi akan irin manhajin su. Alladhina lam yakhlatu ilmuhum bi shay'in min bid'il qadariyya, wanda su ma ba su gwama ilmin su da wani abu daga cikin bid'an qadariyya ba, awil rafida ko rafida shi'a masu zagin sahabbai, awil khawarij ko khawarijawa, wa man mala ila shay'in min al ahwa'i dalla, ba su hada ilmin su da wanda ya karkata ga wani abu zuwa na san zuciya ga mutanen banza ba. Yace lam yakun min ahli sunna, wanda shi bai kasance a cikin ahli sunna ba, ba su hada kai da shi ba. Wala kana qawluhu ko qawluhu hujjatan fil lugha wan nahwi, kuma bai kasance maganansa hujja ne a ɓangaren lugha ba ko a ɓangaren nahwu. To abin da yake so malai ya gwada mana cewa daga cikin Ahlus sunnati wal jama'a akwai su waɗannan mutanen, waɗansu mutane malaman lugha, malaman lughar larabci, malaman nahwu da sauransu, da su tasrifi da su adab da su ilmul balaga. Gida na huɗu kenan. Gida na biyar daga cikin Ahlus sunna, gida na biyar, was simple khamis, gida na biyar daga cikin Ahlus sunna, humul ladhina, su ne waɗanda, humul ladhina, su ne waɗanda ahatu ilman, suka kewaye da ilminsu, bi wujuhi qira'atil qur'ani. Allahu akbar, alqurra, malaman qur'ani, malaman tajwidi, malaman qira'o'in nan. Wa bi wujuhi tafsiri ayatil qur'an, suka san fiskoki na tafsirin ayoyin alqur'ani, malaman tafsiri su ma suna cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Wa tawiliha, suka san yanda ake yin tawilin ayoyin ala wifqi mazahibi ahli sunna, amma tawilin ya zamanto a bisa daidai da yanda ahli sunna suka ɗauka, duna tawilati ahli ahwa'i dalla, ba tawilai irin na mutane masu soye-soyen zuciya addalla waɗanda suke batattu ba. To waɗannan su ma za ka gan su malaman ƙira'o'in nan, kamar irin suwa, kamar irin su Nafi', kaga ƙari Madina kenan, irin su Ibnu Kasir ƙari Makka, irin su Abu Umar bin al'ala, irin su Ibnu Amir, irin su Hamza, irin su al-Kisa'i da sauransu. To su ma suna cikin Ahlus sunna. Sun fi na shida daga cikin Ahlus sunnati wal jama'a akwai al-siffun sadis, sun fi na shida. Ya kamata mu ji nan da kyau. Alhamdulillah, mu dai mun shigo ga gurin da muka shigo, alhamdulillah. Ya ce wa simple sadis minhum, ɓangare na shida daga cikin Ahlus sunnati wal jama'a, az-zuhadu sufiyya. Aha, az-zuhad, malam, az-zuhadu masu zuhudin nan, as-sufiyya, sufayi, suna cikin Ahlus sunna. Alladhina absaru fa aksaru, waɗanda malam masu tunani mikiya mai hangen nesa, masu daidaita al'amuransu akan layi. Waqtubiru, malam, aka gwada su, fa'tabaru, suka tsallake wannan gwajin suka gane. Wa radu, suka yadda, bil maqduri, da duk abin da Allah ya kaddaro musu, duk abin da Allah ya kaddaro musu. Kamar yadda za ku ga sufaye su suna faɗa, duk abin da ya zo fasiyani indi ma yusirru wa ma yubki, inji Shehu Ibrahim. Duk abin da ya zo ya sa ni kuka na yadda daga Allah ne, bani da matsala. Abin da ya zo ya sa ni dariya ma na yadda daga Allah ne, bani da matsala. Yana ɗaya dama daga cikin abun nan ɗin imani, rukunan imani. Abu na shida shine wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. To wannan yana daga cikin taken sufaye. Wa radu bil maqduri, suka yadda da abin da aka kaddara musu. Wa qana'u bil maisuri, suka wadata bil maisuri, da kaɗan ɗin da Allah ya ba su. Wa alimu, suka sani, suka yadda cewan annas sam'a, Kaga jin mutum, wal basara, kaga ganinsa, wal fu'ada, da zuciyarsa, kullu ula'ika mas'ulun anil khair wa sharri. Waɗannan abubuwan duk za a tambayi mutum akan kaɗan ɗin alkhairinsu ko kaɗan ɗin sharrinsu. Wa muhasabun ala mathaqili dharri, kuma za a yi mai hisabi akan duk wani abu da yayi ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne. Don haka da suka gane haka, fa'addu khairal i'dadi, sai suka yi shiri, kyakkyawan shiri, liyawmil mi'adi, na ranar kiyama. Sufaye kenan. Wajara kalamuhum, maganganun sufaye ya ce yana gudana fi dariqail ibarati wal ishara ala simati alil hadisi. Maganan su yana gudana ne ta hanyar ishara, ta wato ibara da ishara. Wani lokaci sai a yi maka magana, magana ka ganta ga ta ƙarara, wani lokaci kuma a yi maka ishara ta yanda in baka san me suke faɗa ba ma sai ka iya kafurta su, kamar yadda Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim suka fito suka faɗa. Ibnu Taymiyya yana cewa sufaye suna da maganganu masu rikitarwa, wa man lam yudakhilhum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin sufaye ba, wa nazala mahum alaihi. Ibnu Taymiyya ya ce bai tsaya ya sauka akan abin da sufaye suke magana ba, ya ce in ka ji wani maganan sun sai ka je ka kafurta su. Kuma Ibnu Taymiyya ya ce raja anhum wa huwa khasi'un wa hasir, mutum sai ya dawo yana asararre, yana taɓaɓɓe, saboda ya kafurta sufaye, bai san me suke faɗa ba. Sufaye suna da irin waɗannan maganganu, irin su misali zaka ji an ce maka dakhaltul jannata wa lam amut, na shiga aljanna amma ban mutu ba. Ka shiga aljanna baka mutu ba, ya aka yi kaje kashi? Wallahi ƙarya ne. La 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 la, akramakumullah, ilimi ne, tambayi mutanen. Baka ga mutanen duk abin da ilimin da ka sani ba. Malamin nahu in ya zo ya ce maka fa'ili, sai ka zo ka ce ƙarya ne, shi ya san meye fa'ili. In ya ce maka maf'uli, ya san meye maf'uli. Haka ne in ya zo tafa'il wajen malaman arud sun sani, malaman balaga in suka ce maka tashbihi sun sani, istilahat ne nasu. Su ma sufaye suna da irin wannan istilahat din da ya shafi duk wanda baya cikin da'irar ba zai gane haƙiƙanin abin da sufaye suke nufi ba. Da haka sai sa wa man lam yudakhilhum ala taqiqi wa nazala ma hum alaihi, inji Ibnu Taymiyya ya ce raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir, zai dawo yana taɓaɓɓe yana mai asara. Da haka kar ka yi asaran imaninka ta gurin kafirta mutanen da baka san haƙiƙanin abin da suke nufi ba. Da haka al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi radiyallahu anhu, kun ji irin taken da yake wa sufaye, ya ce suna daga cikin ahli sunna, maganan su ishara ne da ibara. Ishara magana kamar yadda na faɗa cewa da khaltul jannata wa lam amut, na shiga aljanna ban mutu ba. Da aka tambayi mai faɗan wannan maganan, ya za ka yi ka ce ka shiga aljanna baka mutu ba? Ya ce saboda na je masallacin manzo Allah, na tsaya a gurin da annabi yake cewa ma baina mimbari, ma baina rawdati wa mimbari rawdatun min riyadi, ko ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin ɗaki na gidana da mimbari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To duk wanda ya je wannan gurin, annabi ya kira gurin aljanna, sai ya ce da khaltul jannata, gashi na zo gurin da annabi ya kira wannan gurin aljanna, walam amut, kuma ban mutu ba. To kun ga wannan kenan. To shine yake faɗa ana, ya ce duna man yashtari lawal hadis, su ba su magana irin wanda zaka ji maganan kawai bai san me yake faɗa ba, bai san Allah zai tambaye shi akan abin da yake faɗa ba. Su bai ba su haka. Yace la ya'maluna alkhaira riya'an, di yanda kaga sufi ba sa aikata wani alkhairi riya'an dan su gwada riya, wala yatrukunahu, ba su barin aikata alkhairi kuma haya'an dan suna jin kunya karkace musu sun yi riya, ba su haka. Dinuhumut tauhid, addinin sufaye shine tauhidi kadai ta Allah, wa nafi tashbih, da korewa Allah kamanceceniya. Ahadan wahidul la shay'a yushbihu abadan qalbi yuwahhiduhu, Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama da halittunsa, laisa kamislihi shay. Wannan shine tafiyan sufaye. Wa mazhabuhum tafwid, mazhaban sufaye a wajen sifofin Allah shine at-tafwid ila Allah ta'ala wa tawakkul alaihi, wato komar da al'amarinsu zuwa ga Allah da tawakkali a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Tafwidin nan da ma'anansa na wajen ilimin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da ma'anansa na wajen su juyar da al'amuransu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda ma'anansa na wajen ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ne, to sufaye mazhabuhum tafwid, mafi yawancin qudama'u wanda suka gabata in an kawo aka ce an ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sai su ce wajhu rabbika ɗin nan, ba su cewa wajhu fiska, sai su fassara su. In ba za su fassara ba sai su ce qira'atuha tafsiruha aw kanat ala muradillahi tabaraka wa ta'ala, karanta ta shine tafsirinta, ko kuma ta zo daidai da muradin Allah tabaraka Allah shi ya san me yake nufi, shi yake nufi da tafwidi. Kuma tafwidi a wajen sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala Tafwidin nan iri biyu ne: akwai tafwidun fil kaifiyya, sannan kuma akwai tafwidun fil ma'ana. To mu Asha'ira muna tafiya ne akan tafwidun fil ma'ana, ba tafwidun fil kaifiyya ba. Tafwidun fil kaifiyya, yanzu zaka ga zo an ce yadullahi, misali Alqur'ani ya ce yadullahi, kalman yadu hannu. Su waɗanda ba Ahlus sunna wal jama'a ba, masu mai da Allah jiki, kamar su Wahabiyawa da sauransu, in sun tashi su ma suna yin tafwidi. Sai ka ji sun ce Allah yana da hannu, amma hannun ba mu ce irin namu ba, amma hannun hannu ne haƙiƙiya. To ai kaga ba cinya ba kafar baya. Daga ka zo ka ce hannu haƙiƙiya, hannu haƙiƙiya, ba wani hannu haƙiƙiya sai wannan mai yatsu biyar. In ka ce a ba irin namu ba, giwa yana da hannu, yana da kaza, giwa ai shi ma halitta ne irin ka. Shi kuma Allah ana ce mai bayi kama da duk wani abu daga cikin halittansu. Kaga wannan sun yi tafwidi. Ta yaya tafwidin su yazo? Sun ce sun yadda Allah yana da hannu, amma kaifiyan hannun sai suka yi tafwidi, sai suka mayar wa Allah, suka ce ba su san yanda hannun yake ba. Mu kuma mun zo muna tafwidi ne cikin ma'ana. In mun zo in ka ce yadullahi, sai mu ci tafwidin ma'anan yadu. Yadu ɗin nan duk yanda kaga yadu tana zuwa hakikar tajariha ne, gaba ce. Sai mu ce to Allah ya kori gare shi a jingina masa gaba. Kaga mun kore mai ma'anan yadu, sai dai ka nemo wani ma'ana mai kyau wanda ya dace da zatin Allah ka sa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine wa mazhabuhum at-tafwid ila Allah ta'ala wa tawakkul alayhi wa taslim li amrihi, da sallama wa al'amarin Ubangiji. Sufaye wal qana'atu, sufaye suna da yarda bima ruziqu, da abin da Allah ya azurta su da shi, wal i'rad anil i'tirad, malan, da kawar da kai anil i'tirad, ga mai kawo musu farmaki alaihi, akan abin da ya shafi addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Duk cikin asnafin ahli sunna ba wanda al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi radiyallahu anhu ya tsaya yi mai kyakkyawan kirari irin sufayi. To alhamdulillah, kaga mu dai mun shigo sinfi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har zuwa kan na shida, an yadda cewa suna cikin ahli sunnati a wal jama'a. To mu je sinfi na bakwai a gurguje. Wa sinfu sabi', sinfi na bakwai, minhum, daga cikin ahli sunna, qaumun, akwai mutanen da murabituna fi sughuril muslimina fi wujuhil kafara, waɗanda suke zuwa malam su tsare garuruwan musulmai saboda kafirai masu kawo hari. Sai su je su kewaye garin su zauna, su ne suna nan suna gadi, suna jiran duk wani kafiri da zai zo ya kawo wa musulmai hari, su za su yi ƙoƙari su tare wannan harin. Su ne almurabituna fi suguril muslimina fi wujuhil kafara, wanda aikin su yujahiduna a'da almuslimina, kullun suna jihadi akan abokin gaban musulmai, wa yahmuna himal muslimina, suna kare musulmai da gidajen musulmai da garuruwan musulmai, wa yazubbuna an harimihim wa diyarihim, suna kiyaye wa musulmai alfarmansu na 'ya'yansu da matansu da gidajensu, wa yuzhiruna fi thugurihim madhahib ahli sunnati wal jama'a. Amma fa a gurin da suke zaune din, su ma aikin su zaka ga suna bayyana mazhabobi ne irin na ahli sunnati wal jama'a. Wallazina wa humul ladhina anzalallahu ta'ala fihim, su ne waɗanda Allah ya saukar da faɗinsa akan irinsu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Waɗanda suka yi jihadi fina dan kare wannan addini, lanahdiyannahum subulana, lallai za mu shiryar da su tafarkin mu, wa inna Allaha lama'al muhsinin, lallai Allah yana tare da masu kyautatawa. To su ma waɗannan masu kare musulmai da kare garuruwan musulmai suna cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Wasin samin, gida na takwas wanda su ne na ƙarshe, gida na takwas daga cikin Ahlus sunnati wal jama'a, su ne ammatul buldani allati ghalaba fiha shi'aru ahli sunnati, su ne mafi yawan garuruwan musulmai wanda shi'ar baji na ahli sunnati wal jama'a ya rinjaya a garin. In ka je ƙasar za a ce maka wannan ƙasan ahli sunna ne wal jama'a. In ka je ƙasar za a ce maka wannan ƙasa ne na ahli sunnati wal jama'a. Yanzu ka ɗauki irin Misra, kana zuwa irin su Aljazair, irin su Maroko, waɗannan gari ne na ahli sunnati wal jama'a. In ka je ba za ka samu yan shi'a ba. Kamar misali yanzu in ka je Iran, kana zuwa Iran za a ce maka wannan gari ne na yan shi'a misali. To kaga ba za a kira shi garin ahli sunna ba, saboda garin mafi majoritin su koda da akwai ahli sunna, amma rinjaya mafi rinjaye za ka samu a abin nan shi'a sun mamaye garin. Kamar Saudiya, yanzu ka ɗauki Saudiya a mulkancenta, yadda Saudiya take mulki a mulki, za ka samu ba ƙasa ne na ahlus sunnati wal jama'a ba.
Amma in za ka ɗauka a sauran bayan Allah da ba su mulki a cikin ba, za ka samu ahli sunna da yawa. Saboda me? Mulkin Saudiya mulki ne na Ali Sa'udu da aka haɗa shi da mulkin Ali Sheikh Muhammad dan Abdul Wahabi kenan. Kaga su Wahabiyawa ne a Saudiya, su Wahabiyawa ne, ba sa cikin ahli sunnati wal jama'a. Wannan shine magana ta gaskiya insha Allah. Da haka zaka samu a tsarin mulkin garin ba ahlus sunna ba ne. Saudiya a tsarin mulkin su da tsarin malaman su da suke aikace a gwamnati ba ahlus sunna ba ne wal jama'a, wahabiyawa ne. Eh, Saudiya ba ahlus sunna wal jama'a ba ne, wahabiyawa ne. To shine ya ce maka akwai garuruwa wanda galaba fiya shi'aru ahli sunna duna amatul biqa allati zahara fiya shi'aru ahli hawa'i wal ahli hawa'i dalla, badda sauran garuruwa wanda alamu na masu soye-soyen zuciya na bata ya bayyana a wannan garin. Da kan an zo an ce ka lissafa mana garuruwan ahli sunna, ba za ka sa Saudiya a ciki ba, ba za ka sa Iran a ciki ba, ba sa cikin garuruwan ahli sunnati wal jama'a saboda masu mulkin garin. Amma inda za a zo a samu bayan Allah ahli sunna su zamanto su suke mulkin garin, to waɗannan za a sa su a cikin ahli sunna wal jama'a. Sai ya ce gida na takwas, ya ce wa inna ma aradna bi hadha sinf min al-ammati alladhina i'taqadu taswiba ulama'i sunna fi abwab al-adl wat tauhid. Wa inna ma aradna bi hadha sinf, abin da muke nufi da wannan ɓangare na takwas din, min al'ammati alladhina, daga cikin gama garin mutanen da alladhina taqadu, waɗanda suke itikadin da taswiba ulama'i sunnati fi abwabil adl wat tauhid, wanda suke daidaita, suka yadda da daidai din malaman sunna cikin babobi na adalcin Allah da babobi na tauhidi, wal wa'd wal wa'idi, da al wa'di, da alƙawari da aka yi wa 'yan aljanna, wal wa'idi, da alƙawari da aka yi wa 'yan wuta. Wa raja'u ilaihim, su waɗannan ammatul musulmi na ɗin nagarin suna komawa zuwa kan waɗannan malaman sunna ɗin, fi ma'alimi dinihim, cikin dukkan wani alama da wani abin da ya shafi addinin su. Wa qalladuhum, za su yi koyi da su, fi furu'il halali wal harami, a cikin furu'i na halali da harami. Kaga ne yana gwada maka cewa mai taqlidul mazahibi. Su kuma zaka samu daga cikin malaman Saudiya akwai wanda suke ganin taqlidul mazahibi min shirki, har littattafai sun yi akai, kamar irin su Albani. Albani yayi fata-fata, baya son abi mazhaba, baya son ayi kaza. Kaga wannan ya cire shi daga cikin ahlus sunna, shi ba ahlus sunna ba ne wal jama'a. Zaka samu kama akwai Addinul Khalis na ɗaya daga cikin malaman Wahabiyawa, sunan littafin sa Addinul Khalis, shi kuma malamin sunan shi Alqannuji. Ya kawo, ina tsammana a shafi na 140, ya kawo title cewa ma title ɗin da yi taqlidul mazhabi min shirki. Ka bi mazhaba ka ce kai ba malike ne, kai ba shafi'i ne, ce kai mushriki ne, wannan duka shirka ne. To kaga waɗannan ire-iren malaman Saudiyan nan ba za ka sa su a cikin ahlus sunnati wal jama'a ba. Walam ya taqidu shay'an min bida'i ahli al-ahwa'i dalla, su mutanen da suke bin malaman nan ba su kudurce wani abu na wani su 'yan bidi'a batattu waɗanda suke masu soye-soyen zuciya ba. Wa ha'ula'i, waɗannan, humul ladina sammat humus sufiya, su ne wanda sufaye suke kiransu hashwul jannati. Allahu akbar. Malam, in ka ji aljanna su ba malamai ba ne, ba kaza ba ne, amma dai su sun yadda bayin Allah suna bin malamai, suna bin maza ba, suna bin kaza kaza. Sufaye suna kiransu da hashwul jannati. Yace to sai ya ci gaba da cewa fa ha'ula'i asnaf ahli sunnati wal jama'a wa majmu'ihim. To waɗannan da muka lissafo maka su kaɗai ne asnaf, rabe-raben ahli sunnati wal jama'a, kuma su kaɗai ne wanda muka dunkulo maka su, sun fi takwas ɗin nan. Kun ji Wahabiyawa? Ba ku ji ba. Wa ya kawo? Abdulqahir Bagdadi shi ya kawo, sama da shekara 1000 aka rubuta wannan. Da aka kar ka yadda a yaudare ka, kaji hakikanin ahli sunna wal jama'a. Sufaye suna ciki, suna ciki, alhamdulillah. A cikin su ma ba wanda aka yi ba aka gwada irin sufaye, mun gode wa Allah. Da haka wa ya kawo wannan kuma? Wanda duk duniya ta yadda da iliminsa, babban shehi malamin hadisi, shine Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Yace wa majmu'uhum ashabu dinil qawim, sune waɗanda suke ma'abota daidaitaccen addini wa siratal mustaqim, da kyakkyawan hanya, waɗannan guda takwas ɗin. Yace thabbatahum Allah ta'ala bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya tabbatar da su da kyakkyawan wato zance a nan duniya da kuma lahira. Fa innahu bil ijabati jadirun wa alaiha qadirun. Intaha, intaha. To a nan sai ya ce laqad jaa dhikru sada sufiyya fi sinfi sadis. Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya ce za ku ga an ambaci sufaye a sinfi na shida. Yace min hadha tartibi, a wannan jerin da muka kawo, Wa hadha huwa mazhabu jamahiri ahli sunnati fi a'immati tasawuf. To wannan shine matafiyan duk malaman musulunci akan malaman sufaye, cewan su ne asalin zuciyar ahli sunnati wal jama'a. Yace walam yukhalif fi hadha ahadun hatta man shadda anhum fi ba'd usuli. Ba a samu wanda ya saba da cewan sufaye su ne nagartattun ahli sunna ba, hatta man shadda anhum fi ba'd usuli, kai har wanda ya fita daga cikin wato sufayen ma akan waɗansu abubuwa na usul na itikadi, awil furu, ko kuma abin da ya shafi far'i far'i. Yace kaman wa kabni Taymiyya, kaman Ibnu Taymiyya, wa talamizihi wa talamizatihi, da almajiransa, su ma sun yadda sufaye su ne zubad malam, asalin lubbin Ahlus sunnati wal jama'a. Yace wa hadal kalamu, ya ce wannan maganar da muka yi akan sufaye, la yatanawalu, baya taɓo yayi magana akan manidda al-intima a ila sufiya, akan wanda yake da'awan shi sufi ne, yana jingina kansa da sufaye, walakin nahu, sai dai a samu wannan mutumin kuma yukhalifuhum, yana sabawa da sufaye, fil aqdi, a wajen aqida, wal qawli, da faɗi da baki, wal amali, da aiki, iyazan billahi, Allah ya tsare mu. To wannan ba a sa shi a cikin wannan. Muna magana akan sufaye na gari, irin su kamar su Shashar Ibrahim Salih a yanzu, irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, irin su manya-manyan shehunan mu ka ko su Shehu Tijjani yan mota, Shehu Atiku, Shehu Gibrima radiyallahu anhu, an gane, su Shehu Mai Hula, irin waɗannan gaba ɗaya, har a zo kan malamin su uwa uba Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, a tafi kan irin su Shehu Tijjani. Su ne ake magana akan sufaye na gaske. Yauwa, sai kuma in Allah yadda mu ma muna burin, muna roƙo Allah ya sa mu a cikin zurin su, mu zamanto daga cikin wanda muke bin su. To wannan shine asnaf na ahli sunnati wal jama'a. Da haka yan uwa, abu ne mai kyau da ya kamata mu fahimta. Abin da ya kamata mu fahimta shine, in an ce ahli sunnati wal jama'a, ga sunan su takwas ɗin nan, ga sunan su takwas ɗin nan, ga sunan su takwas ɗin nan. Sannan kuma an ji matsayin sufaye da irin malamai da aka lissafo sufayen, kuma aka ce ko da an samu mutum yana cewa sufi ne, in ya saba to shikenan an cire shi. Wannan shine adalci. Dan kawai mutum ya ce sufi ne shikenan sai a bar shi, a ce a in ya saba an cire shi. Dole ya bi mazhabobi irin na shehunan nan da muka lissafo yanzu. Haka in ka tafi za ga irin su Maulana Mushabul Fati al-Yarwawi da sauransu, duk ga sunan waɗannan bayin Allah. To waɗannan shine matafiya na Ahlus sunnati wal jama'a. Wanda bai ji sunansa bai yi haƙuri, ma'ana baya ciki. Baka ji sunanka ba, to ma'ana baka cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Muna maka addu'an Allah ya sa ka shigo ciki, ka shigo cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Amma da baka ji sunanka ba, ma'ana baka ciki. Wannan shine magana ta gaskiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A karatu na gaba insha Allah za mu tashi shafi na 14. Yace za mu fahimci cewa wa nafahamu min hadha at-taqrir wa nudriku anna ma fahimahu Ahlus sunna, ma fahimahu Ahlus sunnati min at-tasawuf ghayr ma fahimahu nabitatul mubtadi'a min malahida wa karramiyati hadha al-asr. Yace wa nafhamu, za mu fahimci, min hadha at-taqrir, daga wannan bayani da muka shimfiɗo, wa nudriku, za mu riski, anna ma fahimahu Ahlus sunna min at-tasawuf, abin da sufaye suka fahimta, Ahlus sunna daga cikin sufaye suka fahimta, ghairu ma fahimahu, ba shine abin da nabitatul mubtadi'a min malahida, wasu daga cikin yan bid'a suka fahimta ba, musamman daga cikin malahida wanda ba su yarda da Allah ba, wa karramiya da karramiya, karramiyati hadal asr, kaman suwa minal mujassima alhashawiyya, daga mutanen da suke masu jikkita Allah. Da haka za ga mutum yana jikkita Allah kullum, yana zuwa yana ce maka Allah yana da kafafu, Allah yana da kwanji, Allah yana dariya. Har abin mamaki ka ga mutum yana cewa an ce inna Allah la yamallu hatta tamallun, Allah baya kosawa sai kun kosa. Zai gaji ya ce daga cikin sifofin Allah akwai kosawa, akwai almalalu, Allah yana kosawa. Walakin na malalallahi laysat kamalalina, eh ko laysa kamalalina, eh kosawan Allah ba irin kosawan mu ba ne. Haka ba suke faɗa fa. Allah ya faɗa a hadisul qudsi yana cewa ya abdi marittu falam ta'udni, bawa na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Sai gaji sun ce inna lillahi maradan, Allah yana da rashin lafiya, lakin laisa kamaradina, amma ba irin rashin lafiyar mu ba. Inna lillahi yadan, haka suke cewa Allah yana da hannaye, lakin laysat ka aidina, amma ba irin hannaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan ba sa cikin Ahlus sunna, kamar yadda Maulana Sharif Ibrahim Saleh faɗa, ya ce minal mujassima al hashawiyya, mujassima masu jikkita Allah, wal khawarij, da khawarijawa, aljudud, waɗanda suke sababbin khawarijawa. In an ce sababbi kawai wahabiyawa, ma'ana al khawarijul judud, sababbin wahabiyawa, khawarijawa, wahabiyawa. Yawwa, Innahum karramiya li'anna aqidatuhum, yace qultu, ni kuma nace, innahum, su waɗannan sababbin wahabiyawan, karramiya, su ma yan kungiyan karramiya ne, li'anna aqidatuhum, domin aqidan su, hiya aqidatuhum, zaka ga ita ce aqidar karramiya. Wa mazhabuhum, mazhaban su waɗannan sababbin wahabiyawan, huwa mazhabuhum, shine mazhaban karramiya, da haka su ma sun zamanto karramiya. To ala ayi halin, wannan shine haƙiƙan ahlus sunna wal jama'a. Wanda duk baya ciki, muna roƙo Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya shigo ciki. Wanda yake tunanin shi ahlus sunna ne bai ji an ambace shi ba, to ya sani daga yau ko ana yaudaransa a masallatai da mimbarori ana ce mai shi ahlus sunna ne, ya sani shi ba ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna ga yanda malamai suka faɗa, sama da shekara 1000 suka lissafo su, sama da shekara 1000 aka kira su. To kaga wannan ba wani magana insha Allah. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu kasance daga cikin khulasatu ahli sunnati wal jama'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai mun hada karatu na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala.